Burkinabé et Malien ont décidé en toute responsabilité de prendre son destin en main et devant l'histoire, la plénitude.
Da kuma addu'a ga 'yan uwanmu da ke ƙasar Nijar kan halin jarrabawa da suke ciki. Muna roƙon Allah Ta'ala ya kawo musu ɗauki. Muna roƙonsa da sunayensa mafi girma na Alhayyu.
Dukkan yabo da jinjina su tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala a yanzu za mu tattauna game da muhimman abubuwan da ke faruwa a rikicin juyin mulki na Jamhuriyar Nijar, wanda ya haifar da kace-nace tsakanin ƙasashen duniya a waɗannan kwanakin. Ƙasar Mali, Burkina Faso da ƙasar Gini sun ci alwashin cewa in dai ƙungiyar ECOWAS ta shigar da sojoji cikin Nijar domin korar sojojin juyin mulki, to fa suna yaƙi ne da waɗannan ƙasashe, sun yi haɗin gwiwa domin ganin sun kawar da wato ita kanta ECOWAS daga ban ƙasa. Kamar yadda BBC sashen Hausa suka wallafa rahoton kamar haka. BBC sashen Hausa sun wallafa cewa ƙasashen Mali, Burkina Faso da Gini sun lashe takobin shigarwa Nijar faɗa da ECOWAS. Wannan shine kanin labaran BBC akan wannan batu, cewa waɗannan ƙasashe Burkina Faso, Mali, ƙasar Gini sun ci alwashi tare da haɗa ƙarfi da ƙarfe domin yi wa Nijar ƙawanya, su ba ta kariya daga farmakin da za ta iya fuskanta daga ƙungiyar ECOWAS. Daga nan sai BBC suka ci gaba da bayani filla-filla game da wannan batu, kama daga kan irin yadda ƙasashen suke fama da matsalar tsaro da kuma irin barazanar da suka jima suna fuskanta, tare da yadda ƙasashen suka yanke hulɗa daga bisani daga ECOWAS suka koma mulkin soji. Daga cikin abin da suka ambata, sun ambaci cewa a cikin sanarwar da suka fitar ta haɗin gwiwa, shugabannin soja na Mali da Burkina Faso sun yi barazanar cewa idan ƙungiyar ECOWAS ta shiga tsakani ta hanyar soja a Nijar, to za su kawar da ƙungiyar daga yankin ɗungurungum. Ku kula da wannan gaɓar. Sun lashe takobi, sun ci alwashin za su ga bayan ƙungiyar ECOWAS. Wannan barazanar ta fi ƙarfi, ta fi girma, ta fi ban tsoro da razanarwa da kuma isa da bunƙasa sama da barazanar da ita ECOWAS ta yi. Da abin da ECOWAS ta faɗa, ba ta yi iƙirarin kawar da Nijar ko wata ƙasa da ta ce za ta kare Nijar ba, amma su kuma sun ci alwashin kawar da ECOWAS daga ban ƙasa. Wanda hakan ya nuna maka irin ƙarfin da waɗannan ƙasashe suke yi kuma da yadda suke da madogara. Duka dai madogarar su, kamar da muka ambata, shine ƙasashe irin su Rasha, wacce mun san Rasha ba ita kaɗai ba ce, China na tare da ita, Spain na tare da ita, hatta ƙasar India wacce ake ganin ƙawa ce ga ƙasar Amurka ta ƙarƙashin ƙasa tana tare da Rasha, domin akwai wani tayi ma da kwanaki ƙasar India ta yi wa ƙasar Rasha na makami mafi hatsari da ta mallaka a duniya, wanda ita India take ji da shi, take tutiya da shi, babu mai shi sai ita, amma ta yi wa ainihin wato Rasha tayin wannan makami idan tana so za ta iya sayar mata. To saboda haka irin waɗannan kalamai na isa da waɗannan ƙasashe suke yi, tare da cewa maganganu suke waɗanda su karo da ƙasar Faransa da ƙawayenta daga cikin ƙasashen Turai, to hakan yana nuna maka sun taki dutse, kuma dutsen nan shine ƙasar Rasha. Duk da yake Rasha ta yi ta magana da a iya kiranta da suna munafici a wannan batun. Ta fito ta nuna rashin wato ko kamar mu ce irin, ba za a ce rashin goyon baya kai tsaye ba, amma ta nuna rashin jin daɗin ta fili game da abin da yake faruwa a Nijar. Ta ce wannan abu ne mai tada hankali, yanayi ne ba mai kyau ba. Kamar yadda Al Jazeera ta wallafa cewa Dmitry Peskov, kakakin Kremlin, ya kira ga sojojin juyin mulki na Nijar da su kama kansu sannan su gaggauta dawo da doka. Haka suka faɗi cewa ainihin Dmitry Peskov ɗin ya faɗa. Sai dai magana tasa ba magana ce a fili ba, ma iya cewa magana ce mai harshen damo, cewa su gaggauta dawo da doka. Shin haka na nufin dokar farar hula ko kuwa a'a su dawo da doka, ma'ana su sanya doka ta mulkin soji a cikin ƙasar ba tare da ɓata lokaci ba? Duk da yake a ciki ya yi umarni da ya ba da shawara a saki Bazoum Muhammad da dai wasu maganganu waɗanda suke ishara da rashin goyon bayan Rasha a fili game da wannan batu. To amma kuma muka duba yadda Wagner ta fito ta nuna jin daɗin ta, shi Prigozhin, shugaban Wagner, ya nuna cewa yana goyon bayan wannan abu, da kuma irin yadda ake ɗaga tutar Rasha a cikin Nijar, da irin ƙarfin gwiwar da ita Nijar ta samu da ƙasashen da 'yan lelen Rasha ne irin su Burkina Faso, Mali, wanda duka 'yan kwanaki suka gabata shugaban ƙasar Mali ya je ya gana na Burkina Faso, ya je gana da ainihin wato ko shugaban ƙasar Rasha, har ta kai ma a gurin ya faɗi wata magana wacce ta ɗauki hankalin duniya cewa bai kamata a ce ƙasashen Afirka Ainihin wato su mai da kansu karnukan farautar ƙasashen Turai ba, suna da damar da za su iya ƙwatar 'yancin kansu kaza da kaza. Bai jima da yin wannan magana ba abubuwan da ke faruwa a Nijar suke faruwa, kuma ƙarshe ya fito ya goyi baya, wanda ɗan lelen Rasha ne. Duk wanda sai nuna ma munaficcin Rasha a fili a cikin wannan batu, tana ƙoƙari ta tsame hannunta bayan ita ce take shirya komai na fitintunu na juyin mulki a cikin waɗannan ƙasashe na Afirka bisa zargin da ake mata. Haka BBC sashen Hausa suka wallafa wannan labari, inda waɗannan ƙasashe suka barazana ga ƙungiyar ECOWAS, wacce ƙungiya ce da da suna cikinta amma daga baya suka mata tawaye suka koma mulkin soji. Wataƙila danniya da son kai da ake yawan nuna wa 'yan Afirka, ko mu ce ƙasashen Afirka, ta hanyar amfani da irin waɗannan ƙungiyoyin ne ya sa waɗanda suka ɓangare, kuma gashi sun fara ƙarfin da suke wa ita kanta ƙungiyar barazana. Bari mu sanya muku sautin shugaban ƙasar Burkina Faso yayin da yake yin bayani akan wannan batu.
Le Burkinabé et Malien, au peuple frère du Niger, qui a décidé en toute responsabilité de prendre son destin en main et d'assumer devant l'histoire la plénitude de sa souveraineté.
Haka zalika mun samu rahoto daga shafin ATP Hausa inda suka ce da ɗumi-ɗumi ƙasar Algeria ta shirya taimakawa ƙasar Nijar da bataliyar sojojin yaƙi. Sanarwar ta fito ne a safiyar yau ta bakin mai magana da yawun rundunar sojin ƙasar Algeria, Intel Kirby. Haka zalika mun samu rahoto daga shafin Nijar Hausa 24, suka ce Faransa za ta kwashe gaba ɗaya 'yan ƙasarta daga Nijar, kuma ta ce duk wani bature da ke son ficewa za ta taimaka masa. Waɗannan su ne rahotannin da muka samu, kuma za mu tattauna akan su a yanzu a cikin wannan shiri insha Allahu ta'ala. Sai dai gabanin haka za mu gabatar muku da hasashen wasu daga cikin manyan Najeriya game da yunkurin Najeriya na shiga wannan yaƙi wanda ƙungiyar ECOWAS za ta yi da Nijar, wanda ake ganin kai tsaye yaƙi ne tsakanin Najeriya da Nijar. Sanata Shehu Sani ɗaya ne daga cikin waɗanda suka yi tsokaci akan wannan batu, ya fa kuma faɗi dalilai 10 da bai dace a ce wato Najeriya ta yaƙi Nijar ba. Daga ciki har da ambatan cewa Najeriya ita ke da kaso sama da 70 na tallafin da ECOWAS ke samu. A taƙaice dai ba kowa ba ne ƙungiyar ECOWAS, Najeriya ce. Don haka shigar ECOWAS faɗa da Nijar kamar shigar Najeriya ne da Nijar kai tsaye. Ya maganganu da dalilai manya-manya waɗanda za a iya kiransu kai tsaye kamar yanke alaƙar ƙauna ne tsakanin Najeriya da Nijar idan har Najeriya ta katsalandan ɗin shiga cikin wannan yaƙi. Bari mu karanto maganganun Sanata Shehu Sani masu matuƙar amfani. Jaridar Vanguard ta wallafa cewa former lawmaker Shehu Sani has listed 13 reasons Nigerians should not support the invasion of Niger Republic. Sanata Shehu Sani ya lissafo dalilai 13 da bai kyautu ba, bai dace a ce 'yan Najeriya sun goyi bayan mamayar Jamhuriyar Nijar ba. Daga nan gurin sai suka yi bayani a taƙaice game da waye Sanata Shehu Sani. Daga baya suka lissafo waɗannan dalilai kamar haka. Na ɗaya, duk wani hari da farmaki na makami da ECOWAS za ta kai wa Jamhuriyar Nijar yaƙi ne da zai taƙaita tsakanin Najeriya da Nijar saboda kusancinmu. Dalili na biyu, Rasha da ƙungiyar sojojin haya na Wagner za su zo su goyi bayan Jamhuriyar Nijar, kuma Najeriya za ta yi amfani da kuɗinta wajen gudanar da wannan aiki ne. Dama kuma Najeriya ce ke kashe kaso 70 na kasafin kuɗin ƙungiyar ECOWAS. Ba na jin Majalisar Dokokin Amurka za ta amince ta samar da makamai marasa iyaka ga ECOWAS don yaƙar wata ƙasa. Ku duba waɗannan dalilai guda biyu da Sanata Shehu Sani ya ambata daga cikin waɗannan dalilai 13. Na farko, Nijar 'yan uwanmu ne, mun fi kowa kusanci da su. Faɗa da su, faɗa ne da 'yan uwanmu. Na biyu, Najeriya ita ce za ta fi tafka asarar kuɗaɗe saboda kaso 70 na tallafin da ECOWAS ke samu Najeriya ce ke bata. Haka zalika ƙasashen Turai da Najeriya ke son farantawa bai zama dole su ɗauki abin da muhimmanci irin yadda ita Najeriya ta ɗauki abin da muhimmanci ba. Abin tambaya anan shine, shin Najeriya da sauran mambobin ECOWAS za su iya tunkarar ƙungiyar Wagner wacce ƙasar Rasha ke marawa baya, tare da cewa Nijar ta cure da Mali da Burkina Faso da Chadi da Algeria da sauran ƙasashen Afirka waɗanda ba a san waɗannan ƙasashe ba ne, waɗanda ta yi daga baya su zo su cure da Nijar ɗin domin ba ta kariya? Dalilin Sanata Shehu Sani na uku shine jihohinmu da ke kan iyaka da suka hada da Sokoto, Zamfara, Katsina, Jigawa da Yobe za su fuskanci hare-hare kai tsaye idan yaƙi ya faru. Na huɗu, idan babu wani matakin soja da aka ɗauka na fatattakar sojoji da suka yi juyin mulki a ƙasashen Gini, Mali, Burkina Faso da Chadi, me yasa za a yi wa na Jamhuriyar Nijar? Dalili na biyar, me yasa sansanonin sojin Amurka da na Faransa a cikin Jamhuriyar Nijar suka ƙi dakatar da juyin mulkin, kuma yanzu suna ƙarfafa mu mu shiga yaƙi? Tabbas wannan gaba ta biyar ɗin gaba ce mai matuƙar muhimmanci da ya kamata mu lura da ita. Wannan gaba ce da ya kamata a duba ta da kyau da kyau da kyau. Lokacin da sojojin juyin mulki suke ƙoƙarin yin juyin mulki a cikin Nijar, Amurka tana da sojoji da yawa. Ita kanta Faransa sojojinta sun kai kimanin 1,500 jibge a cikin ƙasar. Kuma suna da masaniya da yunƙurin da aka yi, me yasa ba su hana ba? Ba su yi amfani da ƙarfin sojin cikin gidan Nijar ba wajen dakatar da wancan juyin mulki, sai bayan an aiwatar za su angiza ƙasa irin Najeriya
Wacce take fama da matsalolin tsaro da wasu ƙasashe da ke ƙarƙashin ECOWAS domin yaƙar Nijar. Dole ne muka faɗa a baya, kamar da muke ƙara faɗi, ba shakka a cikin wannan akwai wani yunƙuri na jefa Najeriya da Nijar cikin matsala. Allah ka kare mu daga sharrin masharanta. Na shida, Nijar ta taimaka Najeriya wajen yaƙi da ƙungiyoyin 'yan ta'adda, kuma a halin yanzu ƙasar na karɓar 'yan gudun hijira sama da 3,003. Idan aka yi yaƙi tsakanin ƙasashen biyu, wannan na iya zama cikin haɗari. Ba shakka ba ƙaramin haɗari ba ne, kuma butulci ne waɗanda suka karɓi 'yan gudun hijira sama da mutum 3,000 'yan Najeriya, sannan kuma suka yi amfani da sojin su da dukiyarsu wajen bawa Najeriya tsaro da taimaka mata da faɗa da matsalolin cikin gida. Butulci ne a ce Najeriya ta juya baya ta yaƙi wannan ƙasa domin farantawa ko hidimtawa wasu ƙasashe na duniya waɗanda bai zama dole sun ba wa Najeriya gudunmawa makamancin wacce Nijar take ba wa Najeriya ta fuskar tsaro ba. Dalili na takwas daga cikin dalilan Sanata Shehu Sani shine kada mu yi kuka fiye da waɗanda aka yi wa mutuwa. Idan al'ummar jamhuriyar Nijar ba sa son mulkin soja, su yaƙi su kawar da shi da kansu mana. Dalili na tara, har yanzu Saudiya na ci gaba da durƙushewa a Yaman bayan kashe ɗaruruwan biliyoyin dalolin da ba mu da su. A nan yana ishara ne da yanda Saudiya ta shiga cikin yaƙin Yaman, a inda ta je Yaman domin wato yaƙar 'yan Husiya da suke addabar al'ummar musulmi a cikin ƙasar. Waɗannan fitintunu da Saudiya ta shiga yaƙi da wato waɗannan ƙungiyoyi na ta'addanci ya haddasa wa Saudiya matsalar ta samu durƙushewa ta fuskar tattalin arziki, ma'ana ta tafka asarar kuɗaɗen da Najeriya bata mallake su ba. To idan haka yaƙi yake durƙusa ƙasa irin Saudiya, ya kuma Najeriya idan ta shiga, kuma shigar da za ta yi a lokacin da take fama da matsalar tattalin arziki, matsalar tsaro, tsadar kayayyakin masarufi wanda 'yan ƙasa suke fama, tare da duk waɗannan matsalolin Najeriya za ta tsoma kanta cikin rigimar da asali bata shafe ta ba. Asalin ma ta fi shafarta ta fuskar maslahar Nijar ɗin saboda maslahar wasu ƙasashe. To kaga ba shakka wannan shawara ce mai girma wacce ya kamata a ce an ba wa shugaban ƙasa da mahukuntan Najeriya domin su yi wa tufkar hanci tun gabanin hakan ya zama sanadiyar faɗawa Najeriya cikin matsalar da Allah kaɗai san iyakarta. Dalili na 10, har yanzu gwamnatin Myanmar tana nan kuma babu wata ƙasa da tafi ƙarfi da ke tunanin ɗaukar matakin soja. Ma'ana ƙasashen da suka fi ƙarfin Myanmar ba ta ɗauki matakin soja ba bayan kifar da gwamnatin farar hula a cikin ƙasar, kuma ƙasar na nan na ci gaba da gudana har yanzu. Me yasa za a yi wa ƙasar Nijar irin wannan ɗaukar mataki ɗin? Dalili na 11, muna da yaƙi a gida da ta'addanci, mu mai da hankali a nan. Hakika wannan shine abin da mutane ke kira. Bahaushe mai ke cewa mai gidan gilashi bai kamata ya ce a zo a yi wasan jifa ba. Mu da muke fama da matsalolin tsaro a cikin ƙasarmu, bai kyautu ba, bai kuma dace a ce ƙasarmu Najeriya ta kutsa cikin yaƙi da abin da ya fi ƙarfinta ba, ko kuma abin da ko da ta fi ƙarfinsa zai ba ta tangarɗa ta ko'ina saboda nata matsalolin da suka mamaye ta, balle yaƙi ne da za mu iya kiran shi kai tsaye da ya fi ƙarfinta, domin yaƙi ne da manyan ƙasashen Afirka da ƙasar Najeriya ke zaman lafiya da waɗannan ƙasashe. Dalili na 12, dakarun Mali da Burkina Faso da na Gini za su iya shiga yaƙin tallafawa jamhuriyar Nijar, kuma za su kai hari kan yankunan Najeriya. Wannan abin da ya ambata shine abin da ya faru, Sanata Shehu Sani ya hasashe, kuma ƙarshe waɗannan ƙasashe sun yi ikirarin tallafawa Nijar, duk wanda ya taɓa Nijar suka ce su ya taɓa. Wanda Najeriya ita ce ƙasa da ta fi kowace ƙasa kusanci da Najeriya ta fuskar addini da al'ada da jinsi da sauransu. Ta fuskar ƙasa ma mun fi ko ina kusanci, mu ne ya kamata mu zama lamba ɗaya wajen taimaka Nijar. Na'am, abin da shugaban ƙasar Najeriya ke yunƙurin yi za a iya kiran shi kai da taimakon Nijar ta fuskar demokuraɗiyya. Saboda yana so ya tsamo ta daga mulkin soja ya mayar da ita kan turba ta demokuraɗiyya wacce take a kai a baya. Kaga kenan ma iya cewa wannan shine gudunmawar da Najeriya ke shirin baiwa Nijar, kuma ita ce ƙauna da ƴan uwantaka da Najeriya za ta iya bawa Nijar ta wannan fuska ɗin. To amma kuma in muka duba matsalolin da ke baibaye da abin, za mu ga cewa hakan ba haƙiƙanin ƙauna ba ne, domin zai kai ga zub da jinin 'yan Nijar, kashe sojojin Najeriya da na Nijar, kashe fararen hula na Najeriya da Nijar, ƙulla wutar gaba tsakanin Najeriya da Nijar, duk da nufin wato mayar da Nijar kan turba ta demokuraɗiyya. Dalili na 13, dole ne shugaba Tinubu ya ci gaba da bin hanyar tattaunawa da hukumomin soja a Nijar ba yaƙi ba. Ba shakka wannan gaba ce mai kyau, yana da kyau a ce Tinubu ya bibi hanyar da ta dace. Maganar da Sanata Shehu Sani ke yi suna haska maka abu a fili cewa waccan ƙungiya ta ECOWAS duk abin da za ta tattauna, ta shawarta, ta cimma, Tinubu yana da kaso mai tsoka a ciki wajen zartarwa. Daga nan za ka gane abin da muka ambata a baya cewa Najeriya kusan ita ce ECOWAS. Idan Najeriya ita ke ba da tallafi kaso kusan 70 cikin 100 wannan ƙungiya ta da yawan mambobin da ke ƙarƙashinta, to za mu gane cewa Najeriya ita ce haƙiƙanin ECOWAS. Da haka yana da kyau dukkan wani malami mai faɗa a ji da dukkan musamman waɗanda suka angiza 'yan Najeriya suka yi zaɓen Muslim Muslim su tunkari Bola Ahmed Tinubu su ce mu muka zaɓe ka, muka baka ƙuri'a.
Waɗannan matsalolin na yaƙin Najeriya da Nijar zai fi shafan mu, zai fi shafar yankin mu, zai fi shafar al'ummar mu. Don haka mu ga me zaka iya yi akai domin ka daƙile wutar wannan yaƙi ta hanyar da ta dace, ba ta hanyar da abin zai ƙara rura wutar fitina da gaba tsakanin Najeriya da Nijar ba.
Haka zalika, tsohon ɗan takarar shugaban ƙasar Najeriya Adamu Garba yana ganin ganganci ne mai girma gwamnatin Najeriya ta kutsa cikin wannan yaƙi saboda dalilan da ya ambata a cikin zanta da Muryar Amurka ta yi da shi.
Conakry haka aka musu takunkumi, ya faru a Burkina Faso haka aka musu, ya faru a Mali haka aka musu, bai canja komai ba. Saboda su kansu ƙasar Niger tana da wato yanki ko kuma ce tsare boda tsakanin su da wayancin ƙasashe. So kaga ko da an yanke takunkumi ba wani abu. Abu dai kawai wanda nake ga zai iya zama ganganci a ce ƙasashen yankin Afirka ta Yamma su yi shine su ɗauki bindigogi ko su shiga yaƙi su ce za su je Nijar saboda su kore wa nan sojoji su dawo da wai misali Bazoum da aka zaɓe shi a matsayin zaɓe. Wannan ina ga zai zama ganganci sosai, particularly wa mutanen Najeriya, saboda mutan arewa za su shiga matsala sosai idan aka ce ai shiga yaƙi tsakanin Najeriya da Nijar.
Wasu irin matsaloli kake tunani za a iya shiga?
Na farko shine mu da mutanen Nijar, Allah na tuwo, mutan arewa ai kusan zan ce mutane ne ɗaya. Muna magana yare ɗaya, muna da addini ɗaya, muna da al'ada ɗaya. Yaya za a yi a ce cikin hankali na, ina da hankali, ina ɗan Najeriya, da bindiga na harbi ɗan uwana? Tun da sun yi wannan ku, dole ne mu san yadda za mu kawo maslaha tsakanin su da mu, saboda zaman lafiyar Nijar zaman lafiyar Najeriya, tashin hankalin Nijar tashin hankalin Najeriya. Na biyu kuma shine a ce ka duba ka ce an tada rigima tsakanin Najeriya da Nijar. Kawai waɗanda za su yi gudun hijira daga Nijar idan suka shigo Najeriya ko daga Najeriya suka shigo Nijar kaɗai ya kai ya rusa tattalin arzikin ƙasan. Kuma mu Najeriya zaka muna fama da harkan Boko Haram, muna fama da harkan ISWAP, muna fama da harkan banditry, muna fama da harkan abin da ake kira IPOB, muna fama da harkan Niger Delta militancy. Duk wa'annan ba su ishe mu ba sai mu ɗauki sojoji mu kuma mu tura su wata ƙasa su ce wa Amerika yaki ko ce wa Faransa yaki. Wannan ai ganganci ba.
Amma ai ba Najeriya ce kaɗai ke cikin waɗanda suka haɗa kai suka ce idan ba dawo da mulkin farar hula cewa za su ɗauki mataki na soja ba.
Eh, haka ne, akwai ƙasashe. To yanzu saboda Allah dubi sauran ƙasashen. Togo sojoji da za su tura? Ko a ce Cote d'Ivoire, ko a ce Senegal, ko a ce Gambia, ko kuma a ce Guinea Bissau. Wayannan ƙasashe in ka ɗauko su Benin Republic, su Ghana. Wani sojoji za su tura? Nauyin gaba ɗaya za wa kan zai, saboda muna da kilomita 1000 na boda tsakaninmu da Nijar. Mu ne za mu wahala mu 'yan Najeriya. Kuma Nijar ɗin nan duk abin da ya shafe mu ya shafe su, abin da ya shafe su ya shafe mu. A halin yanzu arewacin Najeriya tana cikin matsaloli saboda rigingimu da yake ɓallewa na harkan 'yan ta'addanci da suka shafi ta gefen Nijar ɗin da Najeriya. Idan ka kula zaka ga duk rigima da yake faruwa ta gefen Borno, za ga sun gudu gudun hijira sun je Difa, daga can an sake guduwa an dawo Najeriya. Haka ake ta tsallakawa saboda dukkan mu kusan wuri ne ɗaya. Sannan a ce wai gaba ɗaya Najeriya sun ɗauki sojoji sun je za su yaki wannan ƙasashe. Idan muka shiga, ba wai Nijar kawai za mu yaƙa ba. Za mu yaƙi duk ƙasashe ne wanda sojoji suke shugabanta, kamar misali Guinea Conakry, Burkina Faso da Mali, duk za su shiga wannan yaƙi. Kai wasu suke cewa har da Central African Republic, har da Sudan, duka za su iya shiga su mara wa Nijar baya a yaƙe mu. Kuma kada mu manta akwai sojoji waɗannan 'yan wato faɗa don su samu kuɗi wanda ake kira su Wagner PMC da suke tare da wa'yancan sojojin da suka zo daga Russia. Idan suka haɗa kai suka ci za su yaƙe mu, mu za mu yi ta ƙoƙonewa. Bindiga kawai za a zo ana ta kashe mu a nan, muna kashe juna, muna kashe ɗan uwa, muna 'yan Afirka, ba za mu yadda ba. Shi yasa nake ga idan har aka ce za a haka, an yi ganganci sosai kuma ba a yi wa arewacin Najeriya yanci.
To shin ina ne kake ganin ya kamata a ce a samu maslaha?
Wato yadda za a samu maslaha shi ne sai mu duba mu gani, Najeriya mun daɗe muna da alaƙa da mutanen Nijar. Tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari yana da kyakkyawar alaƙa da mutanen Nijar. Sannan idan ka ɗauko Ibrahim Gambari, wanda chief of staff nashi ne, yana ɗaya daga cikin manya-manyan 'yan diplomasiyya a duniya. Shi ma yana nan da rai. Akwai wani Professor Bolaji Akinyemi, shi ma yana ɗaya daga cikin manya-manyan 'yan diplomasiyya a duniya. Akwai Baba Gana Kingibe, duka mun san shi. Sannan akwai kuma manya-manyan mu na sojojin Najeriya wanda idan shi shugaba Bola Ahmed Tinubu ya haɗa delegation mai ƙarfi nasu, za su iya zuwa su samu mana maslaha tsakanin mu da Nijar, a san yadda za a kawo, yadda za a ƙawata matsalolin ba tare da an fito da harkar jefa jefa wannan jefa wannan jefa wannan a jana ta kashe juna na yaki ba.
Ina so mu koma fagen tattalin arziki. Cikin matakan da ita Ƙungiyar ƙasashen Afirka na Yammaci suka ɗauka shine akwai rufe iyakokin ƙasashe da suka yi iyaka da Nijar. Shin ya alaƙar tattalin arzikin Najeriya da Nijar zai kasance?
Eh to, dole za su wahala, mu ma kuma ta wani gefen mu ma abin ba zai mana daɗi ba, saboda idan ka dubi kasuwanci da yake tsakanin jihohi da suke bodar Nijar, kamar misali a ce Katsina da Zamfara da Jigawa da Kano da Maiduguri da Borno kenan da Mayobe, sai dai ina ga takunkumi yanzu duniya ta waye, abin ya daina aiki. Don saboda mun yi the same takunkumi wa ƙasa kamar su Guinea Conakry da Mali da Burkina Faso, duka babu wani abin da ya canja. Mafita ga wannan shine a san yadda za a je a zauna da wa'annan mutane, a gano wato gindin zaren da ya jawo suka je suka yi wannan ku, a magance wannan matsala, kuma a tabbatar da cewa an tare shi daga nan kada ya shigo gefen mummunan Najeriya da sauran wasu ƙasashe.
Ƙarshe zan so faɗa mana, shin me kake ganin zai iya taƙaita yawaice-yawaicen wannan juyin mulki da ake ta yi a ƙasashen?
Maganar gaskiya, abin da zai cire wannan shine mutane, wato Turawan ƙasan waje na mulkin mallaka kamar su Amerika da Burtaniya da China da Faransa da Rasha, dukansu ya kamata su san cewa mutane da suke nan nahiyar Afirka su kansu 'yan adam ne, suna da tsarin mulki da tsarin al'ada da addini da ya dace da tsarin yadda suke tafiyar da al'amuransu tun kafin wato mulkin mallaka ya zo. To saboda haka idan muna so mu kawo gyara, sai mun bar su sun fito da tsarin da ya fi dacewa da su na mulki da ya fi daidaita da tafiyar da al'amuransu, shine za a samu zaman lafiya, sai su samu dama a zuwa haɗa kai da mu a kawo ci gaba a wannan yanki.
Ta yan uwa masu kallo, Allah muku rahama. Bayan haɗu waɗannan rahotanni tare da sauraron su, bari mu bayani a taƙaice game da wannan yunkuri da ƙasashen Afirka Mali, Gini, Burkina Faso suka ci, har da ƙasar Algeria, na ainihin wato ko baiwa Nijar tallafi, balma shiga gaba a cikin wannan yaƙi, cewa idan ECOWAS ta yaƙe su, ta yaƙi Nijar, kamar ta yaƙe su. A baya mun yi maganganu da dama kuma mun kawo alamu da suke nuni da cewa ba ƙasar Faransa ce ta tumɓuke Bazoum Muhammad ba. Abinda muka fi rinjayarwa shine akwai yiwuwar cewa Nijar ita da kanta ce take so ta ɗau turba irin ta Mali, Burkina Faso da sauransu. A wannan lokacin duk wata ƙasa da take so ta yi mulkin soja ba ta samun wani ɗaurin gindi a duniya sama da ƙasar Rasha. A wanda mun sha bayyana muku a baya cewa Rasha tana tafiya ne akan mulkin wato ko socialism, wanda shine ake kira da suna wato ko gurguzu. Wanda ƙasashen duniya a yanzu waɗanda suka yi wa demokuraɗiyya tawaye ko suka ƙi karɓarta sun fi kusanci da 'yan socialism. Saboda tsarin 'yan socialism shine duk abin da mutum ya mallaka a cikin ƙasa mallaki ne na gwamnati, da talaka da mai kuɗi kusan gwamnati ita take da haƙƙin ta ciyar da su, ta kula da ainihin rayuwarsa ta yau da kullum. Shi yasa ta kadarorin ƙasa mallaki ne na su ainihin wato ko gwamnati. Shi yasa Libya tana tafiya akan wannan tsarin. Da ƙarfin tuwo aka ƙoƙari a karya Libya bayan kashe Gaddafi, aka shigar da demokuraɗiyya ƙasar, kuma har yanzu ƙasar ba ta zauna lafiya yadda ya kamata ba. Yayin da su kuma 'yan capitalism ra'ayinsu shine a bawa ɗan ƙasa 'yancin kai, a samar da shugabanni waɗanda 'yan ƙasa za su zaɓa lokaci bayan lokaci, shine duk tenuwa a canza shugaba ta hanyar zaɓe da ra'ayin 'yan ƙasa. Sannan kowane ɗan ƙasa yana da 'yancin kai ya mallaki abin da ya ga dama. Ɗan kasuwa yana iya siyan abu yanda ya ga dama, ya sayar da farashin da ya ga dama, ba tare da gwamnati ta yi katsalandan a cikin wannan harka ta kasuwanci ba. Da wasu bambance-bambance da dama tsakanin 'yan socialism da 'yan capitalism. To idan muka baje abin a fefe, za mu ga cewa ƙasashen da suke mulkin wato ko capitalism su ne 'yan demokuraɗiyya, yanda su kuma waɗancan 'yan mulkin gargajiya ne. To wani ƙasashe ne suka fi zaman lafiya a yanzu, tare da cewa ɓangaren demokuraɗiyya sun fi 'yancin faɗin albarkacin baki, sun fi 'yancin yin abin da suka ga dama, a sake su aikata abin da suka dama? Amma za mu ga cewa yankunan da demokuraɗiyya ta fi ƙarfi, galibi za ka samu irin waɗannan yankunan, in ka ɗauki 'yan tsirari daga ciki, suna haɗuwa da fitintunu, musamman ƙasashen Afirka. Ayyukan ta'addanci, kashe-kashe, zalunci, yaɗuwar laifuka, saboda duk abin baya rasa alaƙa da sakin 'yan adam, cewa kowane ɗan adam yana da 'yanci ya aikata abin da ya ga dama. Tare da cewa manyan ƙasashe da suka ɗaurewa demokuraɗiyya gindi ko suka yanke mata cibiya ba sa yarda ayyukan laifuka su samu gindin zama a cikin ƙasashensu. To da wannan za mu gane dalilin da yasa waɗanda suke so su yi mulkin soja suke wato samun ɗaurin gindi daga Rasha, saboda mulkin soja shine yafi kama da tsarin mulkin su na gurguzu, wanda dukkan mulki na gargajiya ya fi dacewa dama da tsari irin na soja. To hakan ce ta sa tun a baya muka hasashen cewa ƙasar Nijar tana so ta ɗauki turba ne irin ta Somali da Chadi da sauransu na koma yin hulɗa da ƙawance da ƙasar Rasha. To yanzu dai ta bayyana a fili cewa Nijar tana da ɗaurin gindi daga ƙasa. Duka waɗannan ƙasashen da suka ci alwashi Da Chad ɗin da Mali, afuwan, da Malin da Burkina Faso da Gini ɗin, wanda Chad ma tana ciki. Domin shigar shugaban ƙasar Chad, mun gaya muku a baya, baya rasa nasaba da ƙara ƙarfafar shugaban ƙasar Nijar akan ƙudurinsa na ƙin miƙa mulki ga fararen hula. To duka wannan yana nuna maka yadda ƙasashen Afirka ke ƙara ƙarfi a cikin mulkin soji. Tare da cewa mulkin demokuraɗiyya ta wata fuskar ya fi daɗi ga talaka, saboda a cikin mulkin soja akwai danniya ga talaka da nuna fin ƙarfi, kadara ka ce amma kuma mallakin gwamnati ce. Amma a mulkin demokuraɗiyya mutum yana da 'yancin ya aikata abin da ya ga dama, ko da a ce ya fi kowa kuɗi a duniya, ba ruwan gwamnati da kuɗinsa, sai dai idan ya mallaki wani adadi da ake ganin za a yi bincike a kai, sai a yi bincike. Saɓanin su 'yan gurguzu, duk abin da ka mallaka mallakar gwamnati. Da haka 'yan ƙasa sun fi wasawa, sun fi walawa, sun fi watayawa a mulkin demokuraɗiyya ta fuskar 'yancin kai. To amma kuma ta fuskar bin doka da bin ka'ida, mulkin gurguzu ya fi kusa da kiyaye doka, saboda su 'yan siyasa ba sojoji ba ne, su za su hau kan kafaɗar 'yan ƙasa su mulke su, ba su da ilimi cikakke game da tsaro. Zai zama da waɗanda suke da ilimin tsaro kuma na ƙarƙashin ikon su sai yadda suka yi da su. Ko da su sojoji da 'yan sanda suna ganin ga wani abu da ya kamata a zartar na hukunci akan wasu, idan 'yan siyasa ba su amince ba, zartar da hukuncin ba zai yiwu ba. To wannan ya isa ya fito ma da a fili dalilan da suka sa a ƙasashen da ake demokradiyya, musamman irin su Najeriya, zartar da hukunci yake karanci, tare da cewa gashi a rubuce a cikin constitution. To jimawa da ƙasar Faransa ta tana rayuwa da gumin ƙasar Nijar da sauran ƙasashen duniya yana ɗaya daga cikin dalilan da suka sa Nijar ta tawaye a halin da muke cikin su. Game da shawarwarin da ake wa Bola Ahmed Tinubu, idan muka dubi maganganun Sanata Shehu Sani, za mu ga maganganu ne masu matuƙar muhimmanci. Duk waɗannan ƙasashe da suke kurarin suna cikin ECOWAS, babu ƙasar da tafi kusanci da Nijar irin Najeriya. Wataƙila inda a ce Bola Ahmed Tinubu ɗan arewacin Najeriya ne, ba zai taɓa goyon baya, ba zai amince a ce za a mu'amalanci Nijar ta fuskar da ya kira da a mu'amalance ta ba. Saboda arewacin Najeriya ya fi kusa da Nijar sama da ko'ina. Da haka abin da muka gaya muku a baya, gashi Sanata Shehu Sani ya faɗa, idan aka kulla yaƙi tsakanin ECOWAS da Nijar, to fa kamar ka ce an haɗa faɗa ne tsakanin Najeriya da Nijar, kuma arewacin Najeriya shi zai fi ko'ina cutuwa, kamar da shi wato ɗan takarar shugaban ƙasa Adamu Garba ya faɗi. Saboda haka muna ƙara kwaɗaitar da 'yan Nijar da 'yan Najeriya da a ƙara haɗa kai, a ƙara ƙaunar juna, mu kuma yawaita yi wa ƙasashen mu addu'a. Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. Waɗannan fitintunu da suka kawo kai, Allah ya kawo mana ƙarshen su. To amma game da ra'ayi na 'yan ƙasa, kamar da Sanata Shehu Sani ya faɗa, mafi yawan 'yan ƙasa sun fi goyon bayan mulkin soja. Dan da ra'ayinsu ne, bai kamata mu Najeriya mu yi kuka sama da wanda aka yi wa mutuwa ba. To amma kuma idan muka duba abin, zamu ga da abin ya zama yaƙin da za ta kai ga an zub da jina ne, shawara mafi kyau, idan har hakan zai bayar ga an rusa Nijar har Najeriya ita ma ta rikici, yaƙi ya kullu, to abu mafi kyau a miƙa dawo da Bazoum Muhammad a zauna lafiya. Saboda shi wannan mulkin na demokuraɗiyya dama ya fi kusa da zaman lafiya asali sama da mulkin soja, saboda mulkin soja baya rabuwa da yaƙe-yaƙe. Amma kuma yanayin da ake tafiyar da demokuraɗiyya ɗin ƙasashen musulmi, ko mu ce ƙasashen Afirka, za mu ce kusan zaman lafiya ɗin kai ka ce ma yaƙin soja ake. Har ma gwanda a ce mulkin sojan ake, wani lokacin ake irin wannan yaƙin, ƙasan ƙasar ka a cikin yaƙi take. Duba matsalolin ta'addancin Boko Haram da matsalolin ainihin wato ko ta'addancin bandit da ya addabi mutane, wanda ko da a ce Najeriya ta shiga yaƙi da wata ƙasa, bai zama dole ta fuskanci waɗannan matsalolin waɗanda ta fuskanta a yaƙin cikin gida ba. Saboda haka muke fatan alkhairi, duka dai mu dage da addu'a kan Ubangiji ya zaɓa wa Najeriya da Nijar abin da ya fi alkhairi. Allah ya sa makomarsu ta zama mai kyau, ya kare waɗannan ƙasashe daga sharrin masu sharri. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala mana gamdakatar, ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu baraka ala nabina Muhammad wa alihi wa sallam. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.